A yin maulidi a musulunci abu ne mai asali, ko da za ka ce annabi bai yi shi practical ba. Misali, a takaicen takaitawa, nan dai duk matasa ne a cikin masallacin nan. Su sahabbai a lokacin su, hujjan da ake kawowa, ai sahabbai ba su yi ba. Sahabbai ba su da bukatan maulidi. Me za su yi da maulidi? Ga zahiri suna gani, ai ba su da bukatan maulidi. Yanzu ka je wurin budurwanka ne, sai ta kawo maka hoto. In ta kawo maka hoto, ga ta a zaune, sai ka koma kana kallon hoton. To inuwa, me za ka yi da inuwa? Ga ta zahiri, ga ta zahiri. To su ga gundarin annabi zahiri. Umari amin khairul anami Muhammadin suwa zillihi mahid dalali musaqafa. Shine li'anna jamalan fil wujudi bi asriha idza zahara al mahbubi bihi yamkatin. Duk shehu zaka ji yana faɗin irin wannan. Li'anna jamalan fil wujudi nafahu jamalul Mustafa wa mahahu. To kyan annabi kora kowa yake yi. Wa qad udiya shadar al husni. To ga annabi a gaban su, me za su yi da maulidi? Mu ma lalura ne yasa muke maulidi. Yanzu misali, kana ji kan Shehu Abdulkadir, ana baka tarihi, iyayenka suna cewa da kakanninka shehi yayi kaza, kana jin daɗi da shauransu. A in kai ma ka riske shi, ba sai da ku ba juna ba. Amma san da ake gaya maka kana jin daɗi. Ƙur'ani kuma abin da ya ce, walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Sai a wurin maulidi ne zaka ji annabi mai kyauta ne, annabi bai gaban da muka faɗi yanzu, annabi mai haƙuri ne, mai iya zama da mutane ne, har Yahudu ma ga yanda yake zama da su. ‘Yan uwansa ‘ya'yan Abu Jahalin da ‘ya'yan Abu Lahabin duk bai daina zumunci da su ba. Ikrama ɗan Abu Jahal, annabi ya zo ya musulunta, annabi ya ce inna Ikrama ta sayatikum musliman fala tasubbu abahu. Ikrama zai zo ya musulunta, kar ku zagi ubansa. Gunkin ma'abotan gumaka ma Allah ya ce kar ka zaga. To ashe in ba ka san mutum ya raina naka, kar ka zagi nashi. To kaga Ikrama ya zo ya musulunta, annabi ya ce kar ku, baban shi ko annabi ya ce ya fi Fir'auna fir'aunanci. Saboda haka Allah ya yi maulidin sa annabawa 25 a cikin Ƙur'ani. Ya faɗi 18 a nan, shauran surorin in ka duba za ka samu bakwai, shi zai baka 25. Shi zai baka 25. Allah duk ya yi maulidin su mutum 25 ɗin nan annaba. Amma sai Allah ya ce minhum man qasasna alayka ko wa minhum man lam naqsus alayk. Wannan mun gaya maka, amma sauran 124,313 ba mu gaya maka ba, amma dai ga 25 nan. Fa bihudehu muqtaddi, da shiriyan su kai koyi da shi. To kaga kowannan maulidi ne. A taƙaice, annabi ya fito wata rana sai ya ga sahabbai suna tafira. Wannan ya ce kai, Allah ya zaɓi annabi Ibrahim ya kira shi Halilullahi, yana da girma a wurin Allah. Wannan ya ce Allah ya zaɓi annabi Nuhu ya ba shi saƙon shi shekara dubu da kaza yana wa'azi. Allah ya zaɓi annabi Musa ya ce abokin firan Allah. Allah ya zaɓi annabi Isa kalimullahi. Allah ya zaɓi annabi Ibrahim kaza kaza. Annabi yana zuwa yana yin su ce me kuka zauna a nan? Sai ce Allahi ma ajlasakum illa za koko illa haza. Na gama ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku a nan sai wannan. Suka ce eh. Sai ce to ku shaida ni kuma ni ne Habibullahi. To wannan abun shi ake aiwatarwa a wurin maulidi, shi ake aiwatarwa a wurin maulidi. A taƙaice dai, in ka ɗauka mai Iktida'u Siraɗin Mustaqim, malamin su Ibnu Taymiyya ya kawo a littafin su, aka ce mai ma hukumu fa'ilul mauludi, me hukuncin wanda suke maulidi? Sai inna fa'ilal mauludi yusabu alaihi wa yakunu alaihi ajrun azimun bi husnin niyyati. Me yin maulidi za a bashi lada, za a bashi lada mai yawa da kyakkyawan niyya. To akwai wanda niyyan banza yake zaunar da shi ya ce zai yi? Ai baka san baka murna da abu sai kana son wannan abu. Ashe son annabi ne. Yaro in yana son budurwa, tun yana bin ta gefe da gefe, zai za a same shi a gidansu wata rana. In abin ya balaga sai a je wurin manya a ce ana neman aure. In abin ya riƙa sai a ce an sa rana. In ya ƙara balaga sai ya tumbatsa, har annabi ya ce ku ɓoye nema ku bayyanar da aure. To ashe kaga riƙa ne na san annabi a zuciyar masoyin annabi, suka kasa haƙuri, suka ce kai sai duk duniya ta shaida. Shehu Ibrahim ya ce ala fashhadu inni uhibbu Muhammadan.
Duniya ma ta shaida ni fa masoyin Annabi Muhammadu ne. Wannan an ce wata rana jikan shi ya taɓa bashi labarin irin wannan. Na ji a jirgi zan dawo ana ce akwai wani babban malami a Afirka yana shigar da mutane musulunci, sai dai san annabin shi ya yi yawa. An ce ranar sai da ya ba Imam Hassan Ali Hassan Cisse kyauta da yawa wanda bai taɓa ba, sai ni duniya ta mashaida ina son manzan Allah. To in son manzan Allah ta tsira sai ta bayyana ko ina. Wa garsu hawal mahi bi qalbi nabitun, haka shi yake cewa da shan san mahi ya tsira a zuciya na. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi irin waɗannan abubuwan, sukan taru su riƙa ba junansu labarin Annabi, suna jin daɗi, suna shauƙi da shauransu. Annabi kuma ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ya ce kuma in mutum ya ji ya fi son Annabi, ya fi son abu ɗaya daga cikin takwas fiye da ni, imaninsa bai cika ba, in ji Qur'ani ba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ihwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtum wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kaji ka fi son ɗanka ko matanka ko babanka ko ƴan uwanka ko jama'anka ko kasuwancinka da kake tsoron kar ya lalace fiye da Annabi. Allah ya ce a ba ku cika masu imani ba. Ko jihadi, to fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, ko zauna Allah har ya zo da lamarin Allah. Ko anan bai da kyau, sai da ya gane bai da kyau sai ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin, Allah ba zai shiryar da mutane fasikai ba. To shi gaba ɗaya maulidi makaranta ne na cusa ma mutane son Annabi. Ko da baka yadda ba ma ka tsaya akan wannan hadisin. Annabi yake cewa addibu auladakum ala salasi hisalin hubbi nabiyikum. To yau akwai wani makarantar koyar da son Annabi da ya wuce wuraren maulidi? Ai ba shi. Da ɗabi'antuwa da Annabi a halayenka sulukan wa jazban, ya zanto ko kai ba mai wa'azi ba ne, ɗabi'anka ma ya wakilci musulunci da ɗabi'un Annabi. Wannan shi ne kawai ake so. Saboda haka in ma mutum ya ce maka ai kaza kaza, to dai gashi hubbi nabiyikum, sai da ya gabatar da shi sannan ya ce wa qira'atul Qur'an. Ashe Qur'ani ma zai yi amfani, ya zauna ya amfani musulmi sosai inda san Annabi a wannan zuciya. Na'am.